Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Jiragen yaƙin Isra'ila sun kai har-har a yankin Gaza da ke ƙarƙashin kulawar Hamas a ranar Juma'a bayan gaza tsawaita matsayin da aka cimma ta dakatar da buɗe wuta a baya. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ruwaito cewa akalla Falastinawa 178 aka kashe yayin da wasu 589 suka jikkata. Dakarun Isra'ila sun ce sojojinsu na ƙasa da na sama da kuma na ruwa sun kai hari a wurare sama da 200 da suka kira maɓoyar mayaƙan Hamas tun bayan da wani yarjejeniya ta kawo ƙarshe. Yankin da ake kira Khan Yunis da ke kudancin Gaza ya yi fama da hare-haren Isra'ila. Lamarin da ya sa mazauna yankin suka yi ta neman mafaka, a cewar wani ɗan jaridar kamfanin dillancin labarai na Reuters da ke wurin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce barkewar sabon faɗan zai ƙara ta'azzara matsalar matsananciyar rayuwa da haifar da ƙalubale ga ayyukan jin kai da ake yi a yankin. Hukumar leƙen asiri ta ƙasar Ukraine ta tada wasu bama-bamai a hanyar layin dogon ƙasar Rasha da ke can ƙuryar yankin Siberia. Wannan shine hari na biyu da dakarun Ukraine suke kaiwa cikin mako guda kan hanyoyin jiragen ƙasa da Rasha ke jigilar kayayyakin ayyukan sojinta, kamar yadda wata majiya ta faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Reuters a ranar Juma'a. Wannan lamari wani abu ne da ke nuni da irin shirin da hukumomin Kiev suka yi wajen ƙasar ayyukan Rasha a cikin gidanta tare da kawo cikas ga shirye-shiryen da Moscow ta yi na nesa da fagen daga. Majiyar, wacce ta nemi a sake sunanta, ta ce an tada ababen fashewa ne yayin da wani jirgin dakon kaya yake ƙoƙarin ratsawa ta gadar Shatov a yankin da ake kira Buryatia a Siberia da ke makwabtaka da Mongolia mai nisan dubban kilomitoci daga Ukraine. Jirgin ƙasar na Rasha ya kasance yana amfani da wata hanya ta biyu bayan wani hari da aka kai kwana guda da ya wuce, wanda ya tilasta karkata akalar tafiyarsa. A karo na shida a tarihi, Majalisar Wakilan Amurka ta kori ɗaya daga cikin mambobinta. A ranar Juma'a, da yawa daga cikin 'yan Republican sun haɗa kai da takwarorin aikinsu na 'yan Democrat masu ƙaramin rinjaye suka sallami George Santos, wanda sabon shiga ne a majalisar da ke wakiltar jihar New York ƙarƙashin jam'iyyar Republican. Kwamitin kula da ɗa'a a majalisar wakilan a kwanan nan cikin wani rahoto da ya fitar ya gano cewa Santos ya karya doka. Masu bincike a matakin tarayya sun tuhumi Santos da laifin yin zamba, halarta kuɗaɗen haram da wawura kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe da masu ba da gudunmawa suka tara, haɗa da samar da wani rahoton bogi kan yadda aka kashe kuɗaɗen yaƙin neman zaɓensa. Shi dai Santos ya musanta dukkan waɗannan zarge-zarge da jimillarsu ta kai 23. Ya fuskanci tsananin bincike da ya kai ga aka kunyata shi bayan da aka gano cewa ya yi cushen bayanan bogi don ƙara ƙawata karatunsa da ayyukansa da kuma tarihin ahalinsa. Kakakin majalisar wakilai Mike Johnson a ranar Juma'a ya sanar da korar Santos bayan da mambobin majalisar 111 suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da a sallame shi.
The clerk will notify the governor of the state of New York of the
Mike Johnson kenan yake cewa a kawo majalisar ta wakilai zai sanar da gwamnan jihar New York dangane da wannan mataki na kora da majalisar ta ɗauka. Dukkan mambobi 114 da suka ƙi amincewa da korarsa 'yan jam'iyyar Republican ne. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata kotu a Pakistan ta nemi gwamnatin ƙasar da ta amsa wasu tambayoyi kan wani shirinta na korar 'yan Afghanistan da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Tana mai cewa ya zama dole hukumomin Islamabad su riƙa mutunta matsayin da aka cimma a Majalisar Ɗinkin Duniya kan kare 'yan gudun hijira. Yayin da aka yi zaman farko kan wannan takaddama, mambobin kwamitin da ke binciken shirin korar 'yan ƙasar ta Afghanistan sun nemi ƙarin haske daga gwamnatin tarayya haɗe da shugaban rundunar sojin Pakistan da ofishin kula da harkokin waje kan mayar da 'yan Afghanistan ɗin ƙasarsu.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Goma barka da ganin Asabar ta farko a watan ƙarshe na shekara ta 2023, da fata an shekara lafiya.
Insha Allah lafiya kalau.
To ka san baba, shekara da ta gabata muka fara idan shekara ta ƙare za mu ba masu sauraro daman yawwa su ba mu
gaisuwa da labari da bakin
da bakin su, kana kuma su gaya mana labarin da ya fi burge sun suna son su. Saboda haka daga wannan Asabar za mu fara naɗa.
Insha Allah Haka.
Idan muka ta zuwa mako mai na gaba za mu fara ba su wannan dama, duk da yake dai kaga muna da abubuwa da yawa.
Haka.
Na farko dai ga wannan manyan mawaka da muka gayyata.
Haka nan ne fa.
Na biyu kuma ga Ramatu can yawwa a ƙasar Germany, yawwa A ƙasar Jamus, inda aka gayyaci da mawaka da kuma 'yan wasan fina yawwa za su suke yau ɗin nan ake wani babban taro.
Nan kuma za wasu tauraro. Stuttgart ne ko?
Eh, haka.
Haka.
Eh, to bisa ga yadda Ramatu ta bayyana mana, bakin da suka riga suka isa yanzu haka ko kuma ake kyautata zaton za su halarci wannan gagarumin taro sun hada da Ali Nuhu da Ali Jita da Fati Washa da Ado Gwanja.
Haka.
To wato kamar yadda muka faɗa, akwai da dama da suke kan hanyar zuwa ko kuma suke ƙoƙarin samun takardar izinin zuwa wannan taron. To mai yiwuwa ne adadin waɗanda za su
Kwarai kuwa, ai da ce miki Taron.
ya linka wannan. Yawwa.
Abin a gani.
To ka gani ga to mu ga menene ake cewa, ga ƙoshi ga kwana yunwa. Kaga dai mu dai gashi yanzu dai muna so mu ba masu sauraro dama kamar yadda muka yi bara, kuma ga
Ba a gama tattara
ga bayanai kuma da muke so su ba su je. To za mu ga yadda za a yi.
Insha Allah.
Kamar yadda muka faɗa, lambar da za su bugo ko kuma su aiko da saƙon WhatsApp ɗin nan wanda shine ya zama gama gari kamar yadda muke faɗa kullum, ita ce 2022555 796, wato a fara da +1 202 25555 su uku kenan ba.
Haka.
796, lamba kenan da za a aiko da saƙon ƙarshen shekara da ma sabuwar shekara.
Sosai.
A za mu naɗa domin amfani da ita zuwa ƙarshen. Ku faɗa mana labarin da ya fi burge ku a wannan shekara da muka bayar. Idan kana da naka labarin za ka iya bayarwa, ka yi yar gaisuwa, duka duka dai abin da za a yi kada ya wuce minti 1, domin mutane da dama su ba su samu dama.
Haka.
To a na gaba, to kamar da muka saba, bari mu buɗe wannan zango da miƙa gaisuwa fata alheri da sada zumunci. Muna da auren raki da yake an riga an shiga 1 ga wata baba, to bari mu fara da wannan aure da za a yi ranar 28 ga wannan wata da muka shiga. A to
Akwai hanya ke.
28 ga wannan wata, wato la Asabar ta ƙarshe kenan ta wannan. Kaga yau ana Asabar ta farko.
Farko.
To a ta ƙirgawa har sai ta kai ƙarshe.
Ƙarshe malam.
Za a yi wannan auren ne tsakanin Ruben Tiraci Galadima da kuma Maryam Yahaya Adamu. Za a yi auren ne a majami'ar ECWA Ruzai LCC Kurmin Dangana Kagarko, a ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna. Za kuma a yi ne da ƙarfe 10 na safe. A aiko baba mun kwafsa. Yo mu yo ca muke kasan aure kowane lokaci ana cewan aure ran Asabar ko, to wannan auren ba ran Asabar za a yi shi ba, ran Alhamis ne baba.
Na san akan yi Juma'a, akan yi Asabar, har da ma Lahadi.
To Allah ya sa dai haka ne, suwa suke barin aiki ran Alhamis su je aure.
Haka.
To Allah ya sa haka ne dai. Wannan auren an ce ranar Alhamis 28 ga watan, in haka kalanda ta ce, ni dai ban da kalanda hannuna, to amma ran Alhamis ne da ƙarfe 10 na safe a ECWA Church Zai. To Allah ya ba da zaman lafiya da albarkar zaman tare. To wannan kuma baba shi gaisuwa ce ta taya murna domin an riga an yi auren kafin rana a bari ya huce nan. An yi shekaran jiya. Yawwa, wannan ta mai sauraron ma yau da kullum, Gambo mai gida ɗan gaye faki, 'yar shi ce aurar mai suna Zara'u Gambo mai gida, ta auri Ɗahiru da ke a garin Rogo. An yi auren ne kamar yadda na faɗa shekaran jiya ƙofar gidan Gambo ɗan gida. To Allah ya ba da zaman lafiya da albarkar zaman tare.
Amin sabba amin. To sai kuma wannan gaisuwa ta murna zuwa ga iyalan Malam Ismail Hamidu Batakan da na Alhaji Bala Halilu da ɗaurin aure 'ya'yansu Abdullahi Bala Halilu, wadda ake yi wa inkiya Mai Gaskiya, da amaryarsa Ummul Khairi Nasir Iyami kenan, wanda aka ɗaura a jiya Juma'a a Batakan a garin Zaria. To Allah ya ba da zaman lafiya da kuma zuri'a ɗaya ba.
Amin summa amin. Miƙa gaisuwar sada zumunci ta abar ya huce da ta fito daga hannun Rabi'u Nuhu na Bukka. Na farko ga mahaifiyarsa Malama Barira da mai ɗakinsa Zulaihat Rabi'u, tare da Oga Haddabi mai kwamfuta mai yama da Sani mai lange-lange da Bawa Abdullahi Maska da mai Nasara Nasara Huntuwa, sai babban yaya kai. Sai babban yaya Alhaji Baba Yakubu Makeri da kuma Malama Alheri, sai shugaban sashen Hausa Aliyu Mustapha Sokoto da Nasiru Adamu El-Hikaya da daukacin ma'aikatan sashen Hausa baki ɗaya. To muna godiya ƙwarai da gaske. Sai wannan gaisuwa da ta fito daga hannun Babandi Mamman Bande, yake so a miƙa mishi gaisuwa da sada zumunci ga Ali Sarkin Yaƙin Nima da Tasiu Unguwar Tudu, sai su Madatai da Malam Hamidu Kalalabuwa, sai Ahmadu Mamman Bande da Abdulsalam Mai Walda Dambam.
To sai kuma wannan gaisuwar abar ya huce da ta fito daga Mustapha Abdul Buti, jihar Diffa. Ya ce da farko yana gaida Rahman Ebuti da Usman Abdu Mani Buti da Gafto Abdu Buti da Alhaji da ke Libya da Jibril Injiniya Buti da Bashir Gilduna da Abali Gilduna da dukkan ma'aikatan VOA Hausa. Sai kuma wannan gaisuwar da ta fito daga Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a. Ya ce yana gaida Honorable Alhaji Shafi'u Madawaki Inono, Permanent Commissioner a jihar Katsina, da kuma Usman Manika Mai Ruwa Road Funtuwa da Fa'ilu Ɗanladi Mahuta da Isan Baba Ali direban J5 garejin Mando Kaduna da kuma Grace Alheri Abdu da Baba Yakubu Makeri. Mun kuma sake
A'a, yau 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 na ce yau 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 ne.
Yau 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 ne.
Yau yau, amma akwai ka da haɗama. Na ce akwai ka da haɗama, Hawa.
Ta tattaro mu da su.
A'a, maimakon ta kawo su guda guda sai akwai ta da Ai ko to muko muna godiya.
dama ce ta Haka.
Ta yi babban kamu.
Haka, Ali Jita ne da kuma Umar M Sharif wanda suka kai ziyara a Ghana domin halartar bikin abokinsu, wato mawaki ne kamar yadda suke mawaƙa a Kannywood, shi ma mawaki ne a Ghana, wato Abu Ɗan Gata kenan, D-Flex.
To ba da ni.
Salamu alaikum.
Waƙa take wanda ya kirkiro wannan wayar daban, waƙa da na ɗauko na kirkiro ni ma daban. So fasaha ne, abu ne na basira da Allah yake yi wa mutane, mu kuma sai ya ba mu baiwa ta waƙa.
So mu zo batun yadda kuke haɗa waƙa da al'ada ko addinin Islama za a ce.
A to ai ita waƙa tana nan a matsayinta, kuma shi ya zan ce a cikin al'adar tamu ma ai akwai waƙa. To addini yana matsayinsa, al'ada kuma tana matsayinsa. Inda aka ci karo da addini sai a ɗan kauce, inda kuma ba a saba ba kuma sai a ci gaba da tafiya lafiya lau.
A za mu kuma taɓo maganan Ghana, yadda kuka ga Ghana ko ba haka ba. To me za ku faɗi game da Ghana?
To Ghana, alhamdulillah, kamar yadda na gani a dama na taɓa zuwa, na san yadda mutane suke da karɓar mutane da son mutane.
Mutane ne manya da yaran su suna da son mutane. To ba abin da ya fi burge ni irin shi da tsare-tsaren su da komai za a yi shi kuma cikin nutsuwa ba hayaniya. So yana abu uku sun burge ni a Ghana.
Kai kuma fa?
Eh to gaskiya musamman yanayin girki, kin san ni mutum ne mai son cin abinci, kuma a Ghana gaskiya ana yin girki yadda ya kamata. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya burge ni a cikin wannan ƙasa mai albarka.
Na san mawaki ne kawo ku Ghana.
So wallahi dan uwanmu ne mawaki ya kawo mu bikin shi ya zo mu yi, muka zo mu yi. Sannan kuma za mu gabatar da wani sabon faifan waƙa wanda muka yi da shi, wanda za mu gabatar muku da shi nan ba da jimawa ba insha Allah.
Zan so dan ji waƙa. Idan ba zai damu, Voice of America za su so ta ji waƙa.
Tauraruwa ta gata, sarauta a zuƙa na ɗata, mai hankali da nagarta, zancen ki na rubuta.
Masha Allah. Gaskiya wani waƙa ni yanzu haka ya ɗauke ni. Dan so san wanda kuka zo bukin shi a Ghana.
Eh to mun zo auren abokinmu ne, wato D-Flex.
To in D-Flex na kusa da shi ma zan son ji daga bakin shi, angon da aka zo mai buki. Salamu alaikum, Malam D-Flex.
Alaikum salam. A duniya neman soyayya, soyayya, soyayya. Na kasance a duniya neman soyayya, soyayya, soyayya. Dan da sana samu sallaruwa, dan da sana samu sarauniya. Sallaruwa, sarauniya, bari wata na raina, raina, sallaruwa, sarauniya, dabino na. Dabino na.
Masha Allah, gaskiya za mu zo ƙarshen wannan tattaunawa, amma zan so ku ba wa mawaka shawara. Sannan ku ba wa matashi shawara, sannan ku ba wa al'ummar duniya ga baki ɗaya shawara. Sai za mu fara da mawaka 'yan uwanku da yanzu suke so su taso cikin wannan harkan waƙar. Wani shawara za ku ba shi ko kuma wani abu za ku gwada musu da ke da haɗari ciki da kar su saka kafa a wurin?
To babban shawara da zan ba wa mawaka shine jajircewa da haƙuri. Wani abu biyu in ka riƙe shi, ko amma ba ma harkar waƙa ba, ko a me a duniya, a rayuwa za ka yi nasara in ka yi haƙuri. Abu ne mai wahala, musamman za ka ga aiki harka ta baiwa yanzu, musamman harkar waƙa, an yi yawa. Sai ki ga a cikin mawaka 10, 20, 30 bai fi biyu uku ne suke zama sun ɗaukaka ba ko kuma suna samun kuɗi ba. Kowa yake da iya samun kuɗi ba. Wani za ki ga ya danganta da irin ɗaukakar da Allah ya mishi da baiwar. Wani yana da ɗaukakar, za ki ga kuma babu abin duniya. Wani kuma bai ma daɗe yana ba sai ka ga ya kuɗi. So in kai haƙuri, baka nuna ƙyashi da hasada ba, sai ka ga kai ma ka ci gaba a rayuwa. So haƙuri da jajircewa, hard work.
Akwai wani abu da za ka kara kan wannan batu?
A ai wannan shine gaskiya a cikin rayuwar duniya ma, duk abin da mutum zai bai wuce waɗannan abubuwan da suka ya faɗa. In mutum ya yi haƙuri, ya jajirce, ya ga bai samu nasara ba, to kaɗan ya yi. Amma in ya yi da yawa, insha Allahu zai cimma kowace irin manufa ce ya sa a gaba.
Sau zan so angon da kanshi ya ce wani abu. Me za ka faɗi game da bakin da ka ɗauko tun Najeriya yau ranar farin cikin ka?
Hakikan Ali da Umar dai abokaina ne ƙwarai, kin gane, shi sa zuwan su Ghana ya burge ni ƙwarai. Kin gane, don most of Ghanaians ba su expect kamar sun zo ba, amma sun show me love, sun show me love, sun zo Ghana su zo su support su na. Sa ni ma ya min daɗi ƙwarai, ba wai kamar sun zo wasa ba ne, show a karɓi kuɗi ba, sun zo aure na ne, so it's two different things.
To kaji a lalle kan D-Flex, ashe ni ka kwanan baya an taɓa aiko mana da waƙoƙi su muka ta bugawa.
Haka.
Ashe to
har za su yi haɗin gwiwa.
Ai shi ne. Masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske. To sai mun ji fitowar ku.
Haka.
Haka yake. To yau baba, wannan labarin da zan baka ko? Labarin wai wani saurayi ne ya tafi a gidan budurwar shi hira. To da ya tafi gidan budurwar shi, sai yana sallama, sai baban ne ya fito.
To sai baban ya fito, sai ya ganshi da taba a hannu. Saurayi ya riƙe taba irin yadda ake riƙe, ba su taba suke rikewa da irin hannu na da wasu ɗan yatsun guda biyun nan. Sai ya gaishe shi, sai na wuni baba. Sai baban ya ce lafiya lau. Sai ce a'a, ashe dama taba kake sha? Kana shan taba ne? Sai saurayi ya ce mishi a'a baba, ba halina ba ne, ni na saba ne idan na sha giya ba na jin daɗi sai na sha taba. Sai baban ya ce a'a, har giya kake sha? Kake giya kake sha kenan. Sai yaron abin da ya sake kau da sauko yadda kai a cikin ban girma ya ce a'a, ai idan na je gidan rawa ne kawai nake sha.
Kai, wannan kwama calansa fa sun yawa.
Ai idan na je gidan rawa ne kawai nake sha. Sai baba ya ce
Iko Allah, kake neman 'yata?
Sai baba ya ce mishi, ya ce a'a, ashe har gidan rawa kake zuwa kenan. Sai saurayin ya ce mishi wai amma dama ban saba zuwa ba, sai da na fito gidan yari. Gidan yari na fara zuwa.
Ki ce tsohon mai laifi ne, sabgar nasa ba ya yi yawa.
Sai an baba ya ce gidan yari fa kace. Kai kuma menene ya kai ka can? Sai sauran ya ce mace ai kaddara ce, kisan kai ne na yi. Sai baban ya ce kisan kai? Kai ka kashe wani? Sai ya ce ai tsautsayi aka samu, wani baban budurwa ta ce na kashe saboda na tambaye auren yashi ya hana ni. Sai baba, to kai idan kai ne baban wannan yaro da kake hirar na wannan saurayi, ka da ji labarin ya je fursuna ya fito ne saboda ya nemi aure an hana shi, ya za ka yi? Za ka hana shi auren ne ko kuma?
Ni ne daga nan take ke ce da baka.
Amma za ka ji daga gare ni. Dama wai ya zo ne ya ji ta wurin baban, shi yasa wai ya zo ya ji idan baban ya amince a'a, sai ya je turo iyayen shi a zuwa nemi aure.
Da ta
To sai abin da yasa ya kai ga wannan labari kenan haka kai wannan. In kai ne baba sai yaya?
A ni dai a ranar na ce da baka saboda in zauna lafiya.
To amma za ka bashi?
A ina, ai ba zai wannan kuskuren ba.
To masu sauraron kuma za mu dora a shafinmu na sada zumunta domin ku muhara 'yan ku ne wannan baba, ya za ku yi da wannan saurayi? Kun dai ji labarin shi, kun je tarihin shi. To na ga malama Juli na ɗaga mana hannu, sabili da haka tilas su ja birki na yanzu a madadin Alheri yake muku fata alheri da kuma fata Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci.
Baba ya ko bake.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni. Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.